Kunya, tunda ba kunya gare shi ba. Ka iya samu gwamna ya fito ya karya, bai jin kunya tunda bai da kunyar. Ka iya samu mutum da ake wa kallon daraja ya fito ya fesa ƙarya, shi gani yake kawai normal ne ya ƙarya, to ai makaryacin ne. Magabata suna jin kunyar yin ƙarya. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na farko da muke so mu gaya wa gwamnatin tarayya, tunda dai kun dage akan maganan tax reform bill, 'yan Najeriya suna cewa ba su so, kuna cewa sai kun yi, kuma 'yan Najeriya su suka zaɓe ku. To ko kamata ya a ce gwamnati na sauraren 'yan ƙasa. Idan 'yan ƙasa suka ce ba su son abu, ko mun kyansa a bashi mana, in dai don Allah za a yi. 'Yan ƙasa suna cewa wannan dokar haraji da gwamnati ke son fara aiki da ita a watan Januwari, 'yan ƙasa sun nuna ba su so, ko ba komi dai ba mu fahimta ba. Maganar da ake yi, ni kaina mai magana ba wani abin da na gane. Yawwa, ba wani abin da na gane, da abu a fili yake bai gagara a gane shi. Amma duk abin da ake kumbiya kumbiya akwai lauje cikin naɗi. To dama talaka a Najeriya yana cikin yunwa, yunwa ta ishe shi, talauci ya matsa masa, asibiti babu, makaranta ga ɗan talaka babu, tsaro ma kun kasa bashi, kai talaka yana cikin azaba, yana cikin ukuba, wahala ta yi wa talaka yawa. To fa abin da muke gaya wa gwamnati kullum, idan matsi ya kai matsi, to fa duk abin da kuka gani ku kuka jawo wa kanku. Idan matsi ya kai matsi, idan al'umma ta ƙwace daga hannunmu, wannan mimbarin baya iya taro su. Yanzu ne muke iya taro al'umman, muna gaya mata ta yi haƙuri. To a lokacin da muke gaya wa jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, to ku kuma idan an ja muku kunne ya kamata ku saurara. Amma idan ya zama na gefe ɗaya yana jin magana, ɗaya gefen ne baya jin magana, to fa idan aka kai inda aka kai, sai dai mu tattara waɗannan 'yan takardu namu mu koma gefe mu sanya wa sarauta Allah ido. Wannan idan mu ma mun tsallake kenan. To kaji, akwai wani ɗan majalisa guda ɗaya daga jihar Sokoto wanda ake ce masa Honorable Abdulsamad Dasuki. Wannan ɗan majalisa ya fito ya faɗa wa duniya cewa doka haraji da suka amince da ita a majalisa ba ita bace wadda aka fito da ita, wadda suka sa wa hannu daban, wadda aka fito da ita daban. Bi ma'ana dai ɓangaren shugaban ƙasa ko ka ce ɓangaren zartarwa sun yi ha'inci, sun ha'inci 'yan majalisa, sun ha'inci 'yan Najeriya. Wannan ɗan majalisa da ake cewa Abdulsamad Dasuki, muna roƙon Allah ya tsare shi da tsarewarsa, Allah ya yi masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Dama al'umma sun tura ku majalisa ne don ku yi magana da yawunsu, saboda ku faɗi kukansu, ku kare buƙatunsu, ku tsaya masu a lokacin da ake son a zalunce su. To wannan ɗan majalisa ya sauke nauyinsa shi, ƙila akwai ire-irensa waɗanda suka tsaya wa talaka. To wannan ɗan majalisa mai suna Honorable Abdulsamad Dasuki, yanda ya tsaya wa talakawa, muna roƙon Allah ya tsaya masa. Ai kai ka san ba za a ƙyale shi ba, tunda ya saba ma abin da shugabanci ke so. To muna roƙon Allah ya tsare shi da tsarewarsa, Allah ya kare shi, ya kare mutuncinsa, Allah kuma ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. A lokacin da muke ƙara sanya idanu ga sauran 'yan majalisa, za ku yi shiru a zalunci al'umma ko ko za ku yi magana akan al'ummarku? Muna nan muna kallon ku. Wannan kenan. Yana da kyau kowa ya sani, Najeriya ta koma tamkar kwale-kwale. Ai an san kwale-kwale. Kwale-kwale jirgin ruwa, jirgin ruwan da ya ƙwace daga control yana tangal-tangal, haka Najeriya take. Najeriya tana cikin tangal-tangal, ta fada hannun 'yan sari. E, 'yan Najeriya suna zaton za a yi zaɓe a 2027, zaton 'yan Najeriya kenan. To da wa za a yi zaɓen?
Duk wanda ka sani tsallakawa yake yana komawa jam'iyya mai mulki, ko ba haka bane? Yau mu ji wannan gwamna ya koma, gobe mu ji wannan sanata ya koma, jibi mu ji dan majalisa ya koma, gata mu ji wane ya tsallaka. Kai, in ma zaben ya zo, da wa za a yi? Da wa za a yi? Duk wanda kake zato zai tsaya a yi daidai, an sallame shi. Wayanda suke zagin Muslim Muslim sun gane ba musulunci ake ba, su ma sun tsallaka can. Har masu tsananin kafirci duk sun tsallaka can. Yadda za ka san ba maganar musulunci ake ba, magana ake ta son zuciya da son rai. Wannan abin da ake yi ya yi hannun riga da musulunci. Don haka tsallake-tsallake ake yi. To kwale-kwale dai gashi, idan kwale-kwale yana ɗiban ruwa nan, yana ɗiban ruwa nan, ƙarshenta mai zai yi? Nutsewa zai yi. Don haka masu tuƙin jirgin ruwa a Najeriya, ku natsu. Idan ba ku gane ba, zan ba ku misali ɗaya. Akwai wani ɗan majalisa daga yankin Ɗan Sadau, ɗan majalisa ne wanda alamu na gwada al'ummarsa ba sa ƙaunarsa. Ya je cikinsu, an nakaɗa masa ɗan banzan kashi, an dudduke shi, an jajjefe shi, an lalata masa mota, an ci mutuncinsa. Al'ummar da ya kamata suna ɗaga shi, suna jinjina masa, suna rungumarsa, domin al'insanu asara man ahsana ilaihi. Shi mutum ɗan bursuna ne ga wanda ya kyauta mai. Da kaga wanda ya kyautata maka, rungumar shi za ka yi. To amma tun da shi wannan ɗan majalisa daga yankin Ɗan Sadau, tun da kaga mutanensa sun nakaɗa mai ɗan banzan kashi, ya nuna bai musu amfani ba, ya nuna bai musu adalci ba. Alamu na gwada haka. Duk da ba ma goyon bayan dukan mai mulki ko cin mutuncin mai mulki, amma tun da wa'azinmu bai yi aiki ba, ƙila dukan al'umma ya yi muku aiki. Ai mun gaya muku, mun faɗa cewa akwai inda za a kai, kada ku bari a kai can. Lokacin da ake dukansa, da za a samu wani malami ya ce a bari, za a bari? Ba za a bari ba. Rai ya riga ya me ya ɓaci. Wallahi yanda aka nakaɗa ma wannan ɗan majalisa duka, babu ɗan majalisan da ya fi ƙarfin duka. Iyakacinku Abuja, iyakacinku masu mulki, muna gaya muku, iyakakku Abuja. Ran da talaka ya kukan kura, Abujan nan ba ta iya tare ku wallahi. Wanda ya sa a cikinku a rika sa jirgin sama ko helicopter ana ɗauke shi, ta ɓaci. A lokacin mu ma ko sallar Juma'a ba za mu fito ba, domin Allah ya yafe mana, ana fitina. Muna gida ran nan ba hudu ba. Eh, sai dai a shiru ran nan ba hudu ba. Ba ma fata a kai wannan halin, amma idan matsi yayi matsi ga talaka, za a kai inda baka zato. Talaka na iya kaiwa inda baka tsammani. Wannan dan majalisar da aka buga, ga fa 'yan sanda tare da shi, ga jami'an tsaro tare da shi, wallahi ko harbi suke sai talaka ya kai gare shi. Talaka ransa ya ɓaci, ba tsaro, ba asibiti, ba abinci, sannan kuma ana so a ƙaƙaba masa haraji. Wai in tambaye ku hukumomin Najeriya, kuna so talaka ya sai da uwar shi ya kawo muku kuɗin ne? Uwarsa zai sayar ya kawo muku kuɗin? Ƙasar da ake karɓar haraji, nawa ake biya albashi? Mu nan fa rigima ake da ku, ku biya mutum 70,000. 70,000, in ka ci abinci yau ka ci gobe, ba ta ƙare ba? Duk wanda aka ba 70,000 ya je gidan abinci ya ci abinci, ba ta ƙare ba? Wai ana rigima da gwamna ya bada 70,000, wai shi ba zai bada ba? Kai ka ce kuɗin uwarsa ne, kamar kuɗin ubansa. Ya ƙyale mutane da yunwa da talauci. To wa'azi dai ba za mu bari ba. Zanga-zanga ba kyau, kuma zanga-zanga ba koyarwar musulunci ba ne, kuma zanga-zanga ba daidai ba ne. Wannan kan za mu gaya wa mutane. Amma ku sani, wallahi abin da na ga ya faru da wancan ɗan majalisa ya bani tsoro. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan za ku gyara, ku gyara. Kuma muna ƙara jaddada wa gwamnati, wannan abin da za ku yi na haraji ba ma buƙatar shi, ba ma san shi, kuma ba mu yarda da shi ba. Magana ta gaskiya shine ku yi abin da jama'a suke so. Ba mu da kuɗin biyan haraji, al'umma tana fama da bakin talauci. Mutum ɗaya ɗaya ke cin abinci sau uku a rana, wallahi ba su da yawa. Ba ku san abin da ake ciki ba ne.
Na kusa da ku suna muku ƙarya. Mutane suna tsalle suna komawa jam'iyya mai mulki yadda ka san kwaɗi. Kama kwaɗi, al'ummar ku tana kuka amma ba ku damu ba. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan ƙasa tamu Allah ka zaunar da ita lafiya. Addu'a kuma ba za mu daina ba. Ya Allah, duk wanda ya ƙuntata mana, ya matsa mana, Allah ka matsa mashi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman agajin Ubangiji. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba wanda zai batar da shi. Duk wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Ya ku bayin Allah masu daraja, shin mutum yana zaton za a ƙyale shi ne kara zube, yana aiki da ya ga dama ba hisabi, yana barna ba uquba? Ina, Allah ta'ala ya ce, a ya hasabul insanu an yutraka sudan. Mutum yana zato ne mu ƙyale shi kara zube, la yi umaru, ba tare da ana ba shi wani umarni ba, wala yunha, ba tare da ana hana shi ba. Mutum yana zaton haka za a tafi ba tare da an tashe shi ba a filin alkiyama. Lamarin ba haka yake ba, lamarin ba yadda ake zato ba, domin Allah ya ba da amsa akan wannan tambaya. Ya ce, yau mata jidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Rana tana nan tafe, ita ce rana alkiyama. Idan ma lauyoyi sun tsallakar da kai daga hannun EFCC, ita ma EFCC ta ƙarya ce dama. Idan lauyoyi sun ƙetarar da kai daga EFCC suka ƙwace ka a kotu, to akwai wani kotun da ba lauya. Muna nan kan hanya za mu kotun da alƙalin Allah ne, alƙalin Allah ne da kansa, wanda shi ya samar da kai, ya halice ka, ya fi kowa saninka. Shi yasa Allah ya ce, ala ya alamu man khalaqa. Shin wanda ya halitta bai san halittar ba? Akwai wanda ya kai Allah sanin waye mutum? Allah ya fi kowa saninka. To ranar tashin alkiyama ga yadda za a yi, yau matajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Rana ce da kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata na alheri a halarce a gaban Allah. Bawa ya ga sallarsa ya murna, bawa ya ga azuminsa ya murna, sadakarsa da duk abin da ya aikata na alkhairi. Wa ma amilat min su'in, abin da wato rai ta aikata mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. E mutum yana burin ya ga tsiyar da ya tsula, ƙazafi da yawa mutane, sharri da ƙage, cin dukiyar mutane, laifin da ya aikata a duniya, ya ga ɗumbin zunubi, ya ga ɗumbin laifi gashi an kawo masa, yana burin ina ma da Allah ya nisa tashi da wannan abun. Shi ya aikata abunsa, shi ya tara kayansa, amma yana burin Allah ya nisa tashi da abun. A'a, ai abin da ka siyo shi za a sauke maka. Shi ɗan dalibari, ai aikinsa dalibari ne, ya sauke ma abin da ka siya ya gaba, ka san yadda za ka yi da shi, ba kai kai oda shi ba. Duk wanda ka gani a lahira da kaya a gabansa, shi ya siyo kayansa. Ko kabari za a sa ka, kabari zai ce leko ka gani ya kai bawan Allah, fes nake, duk abin da ka gani nan ciki kai ka zo da abinka. Wannan maganar da ake faɗa ba labari ba ce, haka take. To kaji, duniya ba mai ɗauka da ajewa. Idan duniya ta ɗaga ka sama, ko wucewa za ka yi hanyar nan, sai a tsare mu awa 2, shugaban ƙasa zai wuce. Muna tsaye, duk an dakatar da uzurinmu. Idan duniya ta yarfar da shi, sai ya zo ya wuce ba a sani ba. To kaji, nan nake faɗa mana, wani mataimakin shugaban ƙasa ya zo can unguwar musallar idi, har ya zo ya idin ba wanda ya san ya zo. Duniya ta aje shi, kuma ba wasu shekaru ba ne, a wannan zangon demokaradiyyar ne. Duniya ta wuce da yayinsa. Duniya mai rudi, duniya ba mai rudi.
Ko a nan duniya tana iya gwada ma kai ba kowa ba ne. Idan ko aka tsallaka lahira, malam, za ka rena kanka akan haƙƙin jama'a. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mutum yana ganin abin da ya aikata ranar tashin alƙiyama. Shi yasa idan aka je filin alƙiyama, ya kai ɗan uwa, idan ka sha za ka sha kallo, amma in baka sha ba za a sha kallonka. To kaji, wani zai ce ai ya manta, abin ya wuce. A wurinka kenan, amma a wurin Allah ya ce yau ma ya ba'athuhumullahu jami'an, ranar da Allah zai tashi bayi gaba ɗaya, ga ni ga ka, ga su ga ita, ga kowa da kowa. Fayunabbi'uhum bima amilu, Allah ya ba bayi labarin duk abin da suke aikatawa nan duniya. Duk abin da ka san kayi, Allah zai baka labarinsa ɗaya bayan ɗaya. Saboda me? Ahsahu Allahu, shi Allah ya kiyaye shi, ya ƙididdige, ya rubuce, ya taskace. Wa nasuhu, su ko bayi sun manta. Yau da za a tambaye ka wani alherin da ka taɓa yi ma ka manta, bare sharri. Amma Allah bai manta ba. Ranar lahira za ka ga wani alherin da kai ka ce ai ni na ma manta. Ranar lahira za ka ga wata tsiya da ka tsula a wani lungu. Wannan fa a ce kai kai, in baka yadda ba a fito ma da shi a matsayin bidiyo kana gani. Idan nan duniya akwai bidiyo, ka yadda akwai, dan adam ya kirkiro, zai gagari Allah? Me Allah ya ce? Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ce duk wannan abubuwan da kuke na kimiyya, ba ku da ilimi sai dan kaɗan. Don haka duk abin da mutum ya iya yi, an yi wata magana jiya, yau ka dawo da ita duniya ta gani, to wannan zai gagari Allah ya dawo da abin da muke yi kowa ya gani? A hasahu Allah wa nasuhu. Allah ya ƙididdige, Allah ya kiyaye shi, amma su sun manta. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ya kirge shi, ya tattara shi, ya ce alam tara anna Allah ya alau ma fi samawati wa fil ard. Mutane ba su sani ba cewa Allah yana sane da abin da ke cikin samai da ƙasa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu inda za a yi mitin na mutane uku face Allah ne na huɗu. Allah yana wurin. Muna nan masallacin, Allah yana tare da mu da iliminsa. Wancan masallaci, Allah yana tare da su da iliminsa. Kai, kowane gida, kowane lungu, kowane saƙo, kowace ƙasa, kowane wuri. Don haka ku je ku yi mitin. Eh, ku je ku yi mitin. Ko ba 2027 ba, 2027 tafuran talaka. Ba mitin ake yi ba ya za a ceto ran talakawa, mitin ake yi ya za a yi mu ci zaɓen 2027. Shi ko 2027 wallahi sai wanda Allah ya so ya gani. Ganin ta ke da wuya, sai idan Allah ya ga dama ka gani. Waɗanda suke da ƙananan shekaru ma bai kamata su yaudari kansu ba, bare 'yan shekara 90 da suka rage suka dawo 70 suka yi ƙarya. A ƙwarai kuwa, mutum ya ce shekarar shi 80, a ce ɗiye shi ta yi birthday, sai a ga shekara 10 ne tsakaninsu. Ƙila yana shekara 8 ya auri wata ko? Mu je, za ka yi mana ƙarya, amma ƙarya kake kai wa Allah ƙarya. Bai wa, ba ta sabuwa. Hai, Najeriya, babu abin da Allah bai mana ba. Ga faɗin ƙasa, ga noma, ga kiwo, ga jama'a, ga matasa, ga arziki. Allah sai mana jarabawa guda: shugabanni mutanen banza, maƙaryata, maha'inta, azzalumai. To kaji, idan wani ya kuntuka sata ko ya kuntuka barna, kwakwalwarka bai ɗauka. Ana magana ka ce kai wannan bai yiwa. To bari a je lahira. Wanda kuka gano kenan, abin da ya ɓoyu ya fi wanda kuka gano yawa. Me yasa Allah ya kira filin alƙiyama yawma tubula sara'ir, ranan tone-tone, ranan tonan asiri? Mutum ɗaya ne ba za a tona mai asiri ba ranar lahira, shi kadai. Shi kan da shi shine wanda ya ga ɗan uwansa ya aikata wani abun da ba daidai ba, maimakon ya fallasa shi sai ya rufa masa asiri. Shi ma sai Allah ya kira shi a filin alkiyama. Daga shi sai Ubangiji: wane, e rana kaza ga watan kaza ka shiga lungu kaza, ka tsula tsiya kaza, an yi haka? Ce Allah an yi. Wuri kaza ma ka yi kaza, e wuri kaza ma ka yi kaza. Ce to saboda asirin wane da ka rufa, kai ma je kana rufa ma asiri.
Amma mu fa a yau, wani ma gidanka zai zo kafa ma kyamara, kana wanka kyamara na ɗauka, an jima kira ka ƙir, wane eh ina da bidiyon ka tsirara, ai ko kuɗi ko in gaya wa duniya. Je ka gaya wa duniyan. Ai ran in ma baka yi tsirara yau ba, ran lahira uban kowa ma tsirara yake, za ka sani. Marasa mutunci, yara ne ƙanana suke wannan rashin mutuncin, ba tarbiyya. Eh, Allah gyara zuciyarmu. Kai ɗin da kake wa mutane tsirara, ranar lahira tsirara kake, babanka ma tsirara yake. Ko ba gane ba? Ba cin mutunci ba ne? Ko ba haka ba? Cin mutunci ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, manzon mu Annabi Muhammad yana cewa babu wanda ƙafarsa za ta wuce a filin alƙiyama ranar lahira sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Abubuwa nawa? Huɗu. Allah zai tambaye ka kan samartakarka, ya ka ƙara da ita? Gidan dambe, ko ba haka ba? Wajen kokowa. Za a tambayi bawa akan samartakarsa, a ina ya ƙara da shi. Za a tambayi bawa akan rayuwarsa, akan me ya ƙarar da rayuwar gaba ɗaya. Shekara 40, 50, 60 za ka yi bayani. Za a tambayi bawa akan iliminsa, me ya yi da ilimin? Allah ya baka ilimi, al'umma ka cuta, kai lauya ne, gaskiya ka taimaka ko maƙaryata ka taimaka? Kai injiniya ne, me kai da iliminka? Masanin tarihi, me kai da iliminka? Malamin addini, me kai da iliminka? Sai da ilimin kai ko kuwa ka karantar da shi ne saboda Allah? To dai za a tambaye ka. Abu na ƙarshe, ammalihi, za a tambayi kowa akan dukiyarsa. Min aina tasabahu, ina ka samo kuɗinka? Kar ka gaya mun, akwai ranar da za ka faɗa kwabo kwabo, taro taro, sisi sisi, sai ka yi bayani inda ka samo kuɗinka duka. Idan an sauke wannan babi sai a ɗauko sabon babi, to yaya ka kashe? Abinda Allah yake so ka saya ka saya, ko abinda ka ga daman siya ka saya, nan ma yaya? Ki ai kuɗina ne, abin ne ya abinda na ga dama. Eh, to kaji wani mutum ya sai kek naira miliyan 5. Wai kek ne da ake yankawa ana murna haihuwa, naira miliyan 5 aka yi wa kek ɗin. Yanzu idan ka ce wannan mahaukaci ne fa sai ya musu. Ka je ƙauyensu ka ga mata suna neman kayan haihuwa ba su da shi. Naira miliyan 5 samai kek. Zai ba ɗan shi, za a yi murna ɗan shi an haifi ɗansa. Kuma yana ganin shi nan da an ce ina masu hankali sai ya taso. Ya kamata mutum ya wa kansa tunani, ba iyakata duniyan nan ba, akwai inda za mu ƙetara. To kaji, duk wanda zai faɗa ma cewa wane ya ɓaro ta, a'a bai ɓaro ta ba. In kana son ganin wanda ya ɓaro ta, ka bari a je filin alkiyama. Sai idan bawa ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, ba abin da yake gani sai bala'in da ya a duniya, wannan shi ya ɓaro ta. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka za a tambayi mutum akan waɗannan abubuwa. Don haka nan bawa ya ƙare rayuwarsa wajen aikata zunubi da jahilci da wasa da wargi da wauta, tafiye-tafiye. To kaji, yanzu musulmi ya biya kuɗi ya hau jirgi, wai ya je hutun Disamba, ya buga Ingila, Ingila haka zai yi Ingila, ya biya kuɗi ya je Ingila, wani ma ya Amerika. Ko da yake Amerika ta toshe ƙofa, Allah ya saka da alkhairi, ya ce kowa ya zauna gida bana. To kaji, har yanzu da yana nan yana matsar su yadda ka san rigar wanki yana matse ta. Mu da ma ba ma zuwa, ba ma mu da kuɗin zuwa, shikenan an huta. Maimakon ya buga umara sai ya buga Faransa, yana can bakin ruwa yana kallon 'yan matan Turawa. Zunubin da ya ɗiba nan bai ishe shi ba, sai ya ƙara da na can wurin. Wani ya ɓata rayuwarsa wajen wasanni, wani kuma wajen neman kuɗi, wani wajen tara kuɗin.
Wani ko ɗan siyasa ne shi, kullum baya da magana sai siyasa kamar ibada. Wani kuma neman suna, ina zai kutsa, ina zai fada, kai abubuwa iri-iri. To kaji, kamar yadda na ambata ne, shugaban ƙasa da gwamnoni da masu madafun iko a Najeriya da yawa ba sa magana kan matsalar da ya damu al'umma. Abin da ke gabansu kawai calculation ne na siyasar 2027. Kuma ana cin 2027 ɗin, daga ran da suka shiga gidan mulkin sai kuma a fara calculation na gaba. Ba abin da ya damu mutanen nan sai siyasa. Ya za a yi in jawo wane ya dawo jam'iyyata kada ya bani matsala a zaɓen gaba, a lokacin da kuɗin da na kashe na ɗaukowa ne ya isa in toshe wani bala'in a wani wuri. Ya isa. Ga matasa zube ba aiki, ba a koya musu sana'a ba, ba a ba su aikin yi ba, da yawa ba a kai su makaranta ba. Wai a Abuja a ce maka wai asibiti a Abuja ana koro mutane waje, ku fita ku fita, ana yajin aiki. Wai mara lafiya yana kwance yana neman taimako, amma ana cewa ku ɗauke mara lafiyanku za mu rufe don muna yajin aiki. Hai malam, tir da irin waɗannan mutane. Allah ya sauwaƙe. Duk muna ganin wannan, wanda yake ƙauye gani yake mu a nan daɗi muke ji, ba daɗi muke ji ba. Asibitocin da ake da su, su ne na da an kasa maintaining ɗinsu, bare a yi sabo. Kuma al'umma ƙaruwa take yi. Ka je ka duba jihar ku, ka gaya man inda tun daga 1999 ina aka gina wani asibiti da ya kai asibitin Ahmadu Bello da ke Zaria ƙwara guda. Sai siyasa a ce za a yi haidin duniya, ni ban san makaryaci ba kamar ɗan siyasa. To kaji, ɗan siyasa akwai ƙarya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala tus'alunna yawmal qiyamati amma kuntum ta'malun. Da sannu Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama akan abin da kuke aikatawa, ƙarami da babba. Duk abin da kuka yi sai Allah ya tambaya. Za a zo lokacin da za a yi hisabi, lokacin da za a yi tambaya. Shine Allah ya ce wa wudi alkitabu, a ran nan za a aje littafi shimfiɗe, za a aje littafin bayi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Sai ka ga mutanen banza suna jin tsoron littafin kada a buɗe shi, suna tsoron abin da ke ciki, suna cewa ya wailatana, kai mu, ma li hadhal kitabi, wani irin littafi ne wannan wanda ya taskace komi, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, littafin da baya barin ɗan ƙanƙanin laifi ko babba illa ahsaha, sai ya tattaro shi. Wa wajadu ma amilu hadiran, a wannan rana za su tadda abin da suka aikata halarce gashi a gabansu. Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahadan, Ubangijinka baya zalunta kowa. Duk abin da ka gani kai ka zo da abinka. In baka gane wannan magana ba, koma suratul Isra'i. Allah ta'ala ya ce wa kulla insanin, kowane mutum ka gani gaba ɗayanmu, Allah ya ce alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, mun sanya masa na'urar da ke taskace abin da yake aikatawa. Allah ya gaya maka cewa na'urar tana cikin wuyanka, in ka iya ka cire, in ka isa. Allah ya ce alzamnahu, mun tilasta masa, mun sa ta, ba yadda ya iya, kuma tana nan a cikin me fi unuqihi, tana wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, idan ranar tashin alkiyama ta zo, kura kitaban yalqahu manshura, a matsayin littafi wanda zai gani a gabansa shimfiɗe, ranan kaza ga watan kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ranar kaza ga watan kaza, haka dai gashi. Allah ya ce masa iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau kai wa kanka hisabi da kanka. To kaji, so nawa ka sa hannu aka fidda kuɗin al'umma, badakala nawa aka yi da kai, ina kuɗin? Mutum nawa aka kashe da yawunka? Kana matsayin wanda aka ɗora ma wajibin kare rayuka.
Duk wanda aka ba shi minista na tsara rayuka bai iyawa, ya sauka kafin a sauke shi ma, ya sauka ya ce ban iyawa. In ba haka ba, uzurin da zaka ba Allah ba karɓaɓɓe ba ne. Idan aka baka cewa kai ne ministan kuɗi, idan baka iya tsare dukiya al'umma, ka sauka, ce ba ni iyawa. Amma mu anan ba haka ba ne. Ana sauka yana sai na yi, ana sauka yana sai na yi, bai san lahira ba, ya jahilci kansa. Yasa innahu kana zaluman jahulan. Bai sani ba ne, bala'i ne amma bai sani ba. Allah zai ce masa ikra kitabaka, karanta littafin ka gashi, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai wa kanka hisabi. Allah ta'ala ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka bashi littafin sa ranar lahira da hannun hagu, fa yaqulu, zaka ji yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai cona an yi rabon littafi ban samu ba, ni ba a bani ba. Ƙarya yake, an bashi. Yana cewa walam adari ma hisabiya, ban ma san matsayina ba a yau, me hisabi na? Kai tun da dai abu ya kwabe, ya laita haka na tilqadiya, ina ma mutuwa za a yi kawai a koma mutuwa a huta. Wanda ka ji yana faɗin haka ya tsula tsiya ne. Ko nan duniya aka yi jarabawa mutum bai ci ba, ina result? Ya ce ba a bani ba, yana aljihu, ya faɗi. To faɗuwar duniya da sauƙi domin gobe za ka iya tashi, amma wanda ya faɗi a filin alkiyama ba magana wasa ake ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wasu mutane da za a tasa su zuwa gidan wuta, dan an yi nisa Allah zai ce wa kifuhum, ku tsaye da su, innahum mas'ulun, za a yi musu tambayoyi an zulmihimul ibad, ku tambaye su akan haƙƙin bayi da suka zalunta. Na ga wani bidiyo na wani dattijo limami, wallahi sai da ya sa ni kuka. Ya ce muna cikin masifa shekara 13 muna fama da 'yan bindiga, an sanya mana mu biya naira miliyan 50, mun biya, amma wannan bai hana an zo an ƙona gonakinmu ba, abincin da muka taskace aka ƙona. Muna da masu arziki cikinmu yau gaba ɗayanmu babu wanda yake da abin da zai ci yau, bara muke yi sai abin da aka taimake mu da shi. Allah zai bari? Allah ba zai bari ba. Nan nake gaya muku, jarida ce ta buga a Najeriya tsakanin 2015 zuwa 2017 an kashe fiye da 5 trillion, 5 trillion a national security. An samu security? A'a, saboda ba da gaske ake yi ba, kuɗi ne da aka yi wacan da su. Inda ba sauri kake ba, inda kuɗin nan ya shiga, ka yi haƙuri za ka gani ranar lahira. Sai dai in sauri kake, to je ka kama bincike yanzu. In ko ba sauri kake ba, ɗan yi haƙuri, an kusa zuwa lahira, duk bayanin zai hito. Wannan kuɗin ba nesa suke ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ne suka raba, suka yi ta yawo a duniya suna ba turawa kuɗin, su hau jirgi, su ga ƙauyawa, su hau jirgin ƙasa, su hau na sama, su hau kwale-kwale, su yi ta yawo cikin turawa, su kashe kuɗin, su dawo su saci wasu. Wawaye. Su ma waɗancan da sun yi haka, ƙasarsu za ta ci gaba? Me Allah bai mana ba? Duk abin da ka shuka, sai ya inda za ka ɓara tsakiyar masallacin nan kai shuka, fitowa za ta yi. Me Allah bai mana ba? Amma ana fama da yunwa. Wai ana so a yi mana wayo, zaɓe ya kusa, an shigo da abinci daga ƙasar waje, abinci ya yi sauƙi. Ai mun san shigo da shi akai, kuma wannan yana karya manomanmu. In za ku shigo da abinci, to kuma a nan ya kamata ku sauƙaƙa taki, in ba haka ba manomanmu za su karye. Kuma gaskiya ne, taki ya yi sauƙi, kayan noma su yi sauƙi. Kai ƙasashen da suka ci gaba, gwamnati take noma ta saida mutane da sauƙi, gwamnati ta sa kuɗi ta yi noma ta saida mutane da sauƙi. Ba fa yadda za a al'umma a ce ba za ta dogara da hukuma ba. Wai a haka kuma ana so mu biya haraji. Ni ina mamakin wannan haraji. Ɗazu wani yake ce mu wai shi zai tara kuɗinsa a cikin leda sai ya tona wuri ya ɓoye. Ba abin dariya ba ne, zaluntarsa za a yake, shi yana ga dubara ne haka. Idan wani ya gano yana da kuɗin, yana iya zuwa ya halaka shi kuma ya zama ba kuɗin ba rai. Duk yadda za a fito da hanya a cuce ka, kana yin transaction a banki sai ga an cire ma kuɗi, ba amfanin da ake maka.
To kaji, Allah zai tambaye su ya ce malakum la tanasarun, me yasa taimakekeniyar da kuke a duniya yau ba za ku yi ta ba? Kun yi zalunci. Ka ɗau waya ka kira wane, wane akwai kes ɗina a gaban kotun ka, ka san yadda za ka yi ka fidda ni. Ce to ba damuwa, classmate, eh, coursemate ɗin shi ne, tare suka yi karatu, za su yi zaman wuta tare. A ƙwarai kuwa, Annabi bai gaya maka ba, ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi, sannan ka taimake shi idan yana zalunci. Ya Rasulallah, na san yadda zan taimake shi in yana zalunci, amma ya zan yi in taimake shi? Na san yadda zan taimake shi in an zalunce shi, amma ya zan yi in taimaki dan uwana yana zalunci? Annabi ya ce ka hana shi zaluncin, ka hana shi me? Zaluncin. To kaji, wanda mu kasanmu daga cikin masifar kasanmu hada 'yan sanda da lauyoyi da alkalai. To kaji, wai an faɗa mutum yana jin haushi, ba a zaluman ba ne ku. Akwai lauya na ƙwarai, akwai lauya mutumin kirki, amma da yawansu duk abin da ka ɓaro in dai za ka ba su kuɗi za su kare ka. Da yawa wannan gaskiya ce da sai dai mutum ya yi musu ya ce an taɓa sana'a shi, amma gaskiya ce. Haka nan alƙalai, system ɗinmu na judiciary is totally corrupt and collapse. Dama idan aka samu corruption ya shiga judiciary, komi zai lalace, komi. Shi fa alkali ko cikin mutane ba a so ya shiga, kar ma ya saba da mutane. Amma mu ina ce mun gina wa alkalai sabbin gidaje, mun ba su sabbin motoci, ya kawo shari'a gaban ka ce ba za a yi ba, sai ka fita a sabon gida ka koma tsohon mai. Haka dai ake tafiya. To kaji, Allah zai ce ku yi ƙoƙari li takhlisi ba'dikum ba'dan, ku kwaci juna mana yau, ga wanda ya zalunci, ga wanda ya taimake shi. Allah ya ce malakum la tanasarun, ya ba za ku taimaki juna ba yau, ku kwaci juna daga hannun Ubangiji. Sai su shiru su sa kai a ƙasa, mala'iku su ba Allah amsa, bal humul yawma mustaslimun, yau sun riga sun mika wuya. Iyakarta yan uwa abubuwan da yawa, in dai ta ƙare aka yi zalunci, aka ci haƙƙin al'umma, ai wuta aka yi. Idan an shiga wutan ma bata ƙare ba, wahum yastarikhuna fiha, suna ihu, suna ƙugi, suna ƙara, suna cewa rabbana akhrijna, ya Allah fito da mu daga wutan nan, na amal salihan, za mu zama mutanen kirki, za mu yi aikin ƙwarai, ba cin hanci ba rashawa, ba za mu zalunci kowa ba, ghairal ladhi kunna na'mal, sabanin aikin da muke za mu canja wani. Wai mutum an je lahira duk wa'azin da aka yaki bari sai da ya shiga wuta, wai a wuta yake cewa a dawo da shi ya gyara. Haba, ai kama kara makararre. Allah ta'ala ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi, ba mu rayar da ku shekarun da bawa zai tuna Allah ba? Shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Kana ɗan shekara 80 ana zalunta al'umma da kai, ana baka return, kai baka yi kanka adalci ba. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi ya kai shekara 60, a'azara Allahu ru'an balaga umrahu 60 ama. Allah ya ba mutum duk uzurin da zai bashi da wani excuse wanda Allah ya barci har ya shekara 60. Amma yau mutum yana hawa jirgi da kyar, wai amma sai ya yi shugaban kasa. Mutum yana hawa jirgi da kyar, wai sai ya yi gwamna. Mutum ka duba Kamaru fa, shugaban kasa ya keken guragu saboda bala'i, har yanzu bai daina ɗiba, ka rasa abin da yake nema. Kai dai baka jin daɗin mace, baka jin daɗin abinci, baka jin daɗin bacci, me kake nema? Bala'i. Baban da shi me yake nema? Allah ya baka dama haka kai shekarun da ya kamata ka koma ka tare a ɗakin Ka'aba ka tuba, ka dawo ɗakin ka kai kuka, wanda ka saba mawa ka je ka roƙe shi ka samu a warware kafin filin alƙiyama. Annabi ya ce duk wanda yake da ikon warware matsalarsa da ɗan uwansa ya warware kafin a zo filin wato alƙiyama, a lokacin da ba dinari, ba dirhami, ba kuɗi, ba dala, ba pounds, magana ake ta lada da zunubi. A ɗebi ladarka a zuba masa, a bakka nan kana kallo. Awalam nu'ammirkum, ba mu raya ku tsawon rayuwa ba, ma tazakaru fihi, wanda mutum zai yi tunani abin da ke tunkararsa, man tazakara, amma ga wanda zai yi tunanin. Waja'akumun nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba. Annabi Dawud lokacin mutuwarsa da aka yi sallama da shi, wane ne kai? Ya ce ni ne mala'ikan mutuwa.
Mala'ikan mutuwa, eh, na dai san baka ziyara, sai dai in kwana mutum sun kare. Ya ce to kamar dai ka dai gane abin da ya kawo ni shine ɗaukar rai. Ya ce amma ba wata alama da ka nuna mani. Ya ce a'a, ya kai Dawud, makwabcinka wane bai rasu ba? Ai alama ce na turo maka. Ɗanka wane bai rasu ba? Ɗan uwanka wane bai rasu ba? Wane wane duk ba su rasu ba? Alam yakul laka fi haula'i ibra? Duk waɗannan ba su zama maka wa'azi ba sai rada ta zo kanka. Kuma dai haka aka yi, mutuwa aka yi a lokacin. Ka ga kanka gaskiya, ka daina yaudarar kanka. Ban taba ganin mai yaudarar kansa bai ɗan siyasa. Ana maganar mutuwar shi ta kusa yana 2027 saboda rashin rabo da bala'i. 2025, Allah kada ya san rayukan da ta ɗiba 2025. To idan aka ƙetara aka je 2026, Allah kaɗai ya san rayukan da za ta ɗiba. Bare ma ka tsallaka 2027 ka zama fitina. Wallahi da wannan muke roƙo, muna roƙon Allah kuma muna faɗuwa gaban Allah muna ƙanƙan da kai. Duk mutumin da zai zama ma al'umma bala'i, Allah ya janye shi kafin lokacin. Wato in baka ce amin ba kai kenan, ko ba haka ba? Yawa, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka Allah ta'ala ya ce a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, suna zaton abin da muke ba su, muna ta tuttula masu dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, muna ba su ne dan alheri, alheri ne muke ba su? A'a, jarabawa ce, jarabawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum face sai Allah ya tsaye da shi ranar tashin alkiyama, ya haɗa shi da aikinsa, aikin baya rabuwa da shi saboda shi ya aikata abunsa. Kowa Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi, ya kiyaye ko ya wulaƙanta. Sai da Allah ya rantse ce fawa rabbika, Allah ce na rantse da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'ina, sai mun tambaye su gaba ɗaya akan abin da suka kasance suna aikatawa. Idan kana ganin za ka yi bayani da baki, a'a, Allah ta'ala ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a yau ne za mu toshe bakin mutum, mu yi silin bakinsa, wa tukallimuna aidihim, hannayensu su ne za su ba mu amsa, ƙafafuwansu za su ba da amsa saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa qalu li juludihim, mutum ya ce wa fatar jikinsa, lima shahidtum alaina, me yasa kuke shaida akan mu yau? In an shiga wutan nan tare za a sha. Sai su ce an tsakana Allahu allazi an tsaka kulla shay, Allah da ya ba komi daman yin magana shi ya ba mu dama muke magana a yau. Don haka dole mu faɗi abin da aka yi, da inda aka shiga, da abin da aka ci, da abin da aka tattauna, dole mu yi bayani. Kai ranar tashin alkiyama akwai kallo. Allah ka sa mu tsallake. Ka tambayi kanka wace gudunmuwa ka ba manzon Allah. Tambayi kanka wannan addinin na Allah wace gudunmuwa ka bashi, ta wace hanya ka taimaki addinin Allah, ta wace hanya ka taimaki mutane. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce khairun nas, wanda ya fi kowa alheri cikin mutane, Annabi ya ce anfa'uhum lin nas, wanda ya fi yi wa mutane amfani, ya fi kowa, wanda ya fi amfanar da mutane. In aka ce amfanin mutane, ya za a ka kusanto musu da hanyar samun abinci, hanyar da za su samu arziki, hanyar da addininsu za ta gyaru, hanyar da za su samu sauƙin rayuwa. A yanzu duk wanda yake da garinsu ba Abuja ba ne, ya san in zai je gida sai ya yi tunani. Don yau kana sauka garinku, maroƙa, mabarata, kawai dai salon dubara na baran ne zai canja. Wani kawai a ida zai nuna maka yunwa za ta kashe shi, ka taimake shi. Wani kuma ya buɗe tambaya, wani ya ma text, wani ya rubuto, saboda al'umma sun shiga halin kakani kai. Muna kira, muna ƙara kira, muna maimaita kira. Al'umma fa tana cikin halin da ba ta iya ɗaukan wahala cewa za a riƙa cire haraji a jikinta. Idan fa ka tatsi mutum, ka tatsi mutum, ka tatsi mutum, to fa za a waye gari ba abin da za ka tatsa. Don haka muna kira irin wannan abin da ake so za a yi na wani maganar haraji a janye shi. Sannan a sako hanyoyin da al'umma za ta ƙoshi, a sako hanyoyin da al'umma za su samu asibiti, a sako hanyoyin da al'umma za su samu ruwan sha, 'ya'yan su je makaranta, a tsare rayukan jama'a. Al'amuran nan fa sun yi yawa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Waɗanda suke da hannu a wajen jagwalgwala al'amarin tsaro da rayukan jama'a a Najeriya, kowane ne, duk wanda yake da hannu ko ta makami Ko ta dukiya ko ta sakaci da sauran abin da ya ba da gudunmuwa wajen salwantar rayuka. Idan mai gyaruwa ne, Allah ya gyara shi. Idan ba mai gyaruwa ba ne, Allah ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka dawo da mu cikin aminci. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Wanda yake nufin Najeriya da sharri, Allah ka maida masa sharrinsa. Wanda yake nufin ƙasar nan da alkhairi, Allah ka ba shi ikon kawo alkhairi ƙasar nan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah shirya mana zuri'a, Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya hore mana abin da za mu ci na halal. Allah ka tsare mu da jin kunya a filin alkiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila salatikum yarhamukumur rahman.